Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 19. Momi za ta yi magana na yi saurin shan gabanta na ce, mun ji mai gado, amma shi wanda za ki gada ɗin kun yi da Allah ne shi zai riga ki mutuwa ki gaje shi, ko kuwa tsabar son gadon ya rufe miki ido kin manta za ki iya mutuwa da shekara 20 sannan shi ya mutu? Dariya su Sadiya suka saka, bata yi magana ba. Ya riga ta ta sigar tambaya, wai waye ɗan nata? Ya faɗa yana nuna Momi. Sadiya ce ta ce, kaga kar ka ɗauki zancenta da wani mahimmanci, ba ta da lafiya. Gadonta da babarta ta mutu ta bari ba a bata ba shine ta ƙi ta daina zancen, don haka duk wanda ya zo gidan nan sai ta ce gado ya zo ci. To wace itan? Matar Alhaji da ya kai ka asibiti ce. To ku kai ta asibiti mana. Eh dole ma, inda aka kai ka can za a kai ta, ita ma a buɗe nata kan, da alama ita har flushing sai an yi. Na yi saurin ba da amsa kafin ta yi magana Bilkisu ta ja ta. Ku bari na kai ta ɗaki ta kwanta ta huta. Ta janye ta suka fita. Tana so ta yi magana amma mamaki ya hana ta. ‘Ya'yanta ne suka maida ita mahaukaciya kuma yau. Daɗi ne ya kama su ganin matsalar da ake tunani Allah ya yi maganinta da wuri. Ƙarasowa Momi ta yi. Sadiya, ɗakinsa na can ta ɓangare na, ku je ku kai shi sai a kawo masa abinci ya huta kafin ya tafi gidansa. Da to suka amsa, shi kuwa dama ba ma ya kallon Momi sosai don nauyinta yake ji. Suna yin gaba ya riƙo hannuna. Ki ce su yi gaba, in ina ganin sa kamar na doke sa haka nake ji. Maganar ta ta sauka a kunnen Anty Ruƙayya. Nan take takaici da tausayinsa suka kama ta. Tunani ma ta shiga yi ko yake ji a shago, ko ya yake ji a shago in mata sun zo ciniki. A baya muka bi su, su Momi na bin mu da kallo har muka isa fat ɗin. Ba wanda ya shiga, a ƙasa suka tsaya da yake sun nuna wa Anty Ruƙayya ɗakin, ita ta shige gaba. Har ƙofar ɗakin ta tura sannan ta matsa muka shiga. Rufowa tayi tana cewa, ya huta kafin ki zo ki ɗauko mai abinci. Na dai ji ta, amma kafin na yi magana ta rufe ƙofar. Sakkowa ta yi tana duban sa kamar ta yi dariya. Ku kuma ƙalau? Aliya ce kamar ta yi kuka ta ce, wallahi za mu ci ubanmu da Umma tunda muka mata haka, ni jikina ma har rawa yake yi. Dariya Anty Ruƙayya ta ce, ku zo ku ji wata shawara. Duk matsowa suka yi, ta yi musu kuskus sannan suka ɗago suna dariya. Fitowa suka yi zuwa fat ɗinsu amma suka ji muryarta. Ba dai ni uwarku kuka mayar mahaukaciya ba akan wani ɗan karere, to wallahi za ku san kun yi da ni. Har ke baƙuwar munafuka. A tare duka suka tafi ƙasa suka durƙusa a gabanta. Sadiya ce cikin muryar kuka ta ce, I'm sorry my lovely mother, ki yafe mana, cewa aka in ka tsaya kana musu da shi shaƙar mutum yake sai ya kashe sannan yake saki, to saboda son ki ne yasa muka yi haka. Cikinta ne ya ce ƙu, a ranta ta ce kisa kuma? To da aka yi mai aikin mahaukaci ya koma? Amma a fili sai ta ce, haba to na gode, ku je 'yan arziki, ashe ma mahaukaci ne nake wahalar da kaina a kansa. Kai suka haɗu suka ɗaga a tare, amma a zuci ji suke kamar cikinsu zai fashe. Dama ummansu na tsoron mutuwa haka. Salin alin ta bar su suka wuce ba tare da zagi ko wani abu ba. Umma ce ta kalli Momi ta ce, Mero, waɗannan yaran za a je da su, da alama su ma uwar ta ishe su. Kai ta girgiza. Ai sun ma yi ƙoƙari don duk iskancin uwan wata rana idan suka gaji rabuwa suke da ita. Haka ne kuwa. Ni fa da safe zan wuce gida. Su ma bayan kwana 2 sai su taho ko? Ta faɗa da sigar tambaya. Ɗan jim Momi ta yi sannan ta ce, to shikenan yaya, Allah ya kai mu. Amin ta ce suna komawa ciki, dama hayaniyar Hajiya Afiya da ta jiyo ne yasa suka sake fitowa. Zama suka yi suka tattauna da Malam da Abba sai can dare sannan suka rabu. Abba da kansa ya kai Malam inda zai kwana. Muna shiga muka yi turus. Kai na faɗa ina daɓe haɓa. Wani kantamemen ɗaki ne muka yi arba da shi. Wannan ai ya girme sa ma ya yi yawa. Shi kansa tsayawa yana duban ɗakin. A fili na ce, kan uban can. Kuɗi ya yi a rayuwa.
Idan da kuɗi zaka yi abunda kaga dama. Yaya kalli ɗaki ya kai girman wani gidan. Dariya ya sa, kai Nuru banda sharri. Kai na kaɗa. Babu batun sharri, kalli fa a sa gado shida kuma a samu space. Murmushi yana ƙarasawa ciki, a bakin gado ya zauna yana jin faɗuwar gaba. Badariya ya ambata a ƙasan ransa. Me yasa yake jin yana son ganin ta? Badariya ko ana kiran sallar magariba tana ganin duhu yayi ta ɗebi gaushin da suke girki a mangal ta gudu ɗaki ta shige can uwarɗaka. Wani abu ta ɗauko a tsumma ta buɗe da bakinta ta ɗebo, yana wari da hamami amma a haka ta zuba a cikin kaskon. Nan da nan wani mummunan warin hayaƙi mai tsananin wari ya tashi ya turnuƙe ɗakin. In ka shaƙa ka ce kashi ne ake sawa a wutar. Sunansa ta fara kira tana zagaye ɗakin a haka har wutar ta mutu. Ajiye kaskon tayi ta zauna kamar mai zikiri tana kiran sunansa idanuwanta rufe. Ta fi minti 30 a haka sannan ta miƙe ta fito. Ta yi sharƙaf da gumi. Kallonta suka yi kawai suka mata sannu don sun san me ta je ta yi. Bata kula su ba, ta ɗau kwano kawai ta zuba abinci tana ci tana duk inda kake sai ka dawo gidan nan. Ka bar su ba dai da Badariya ake ja ba, mu zuba mu gani. Duk binta da kallo kawai suke don kai ka ce ta zama zautacciya. Kallon shi na yi ganin yana juya kai kusa da shi na zo na zauna ina dafa shi. Yaya kan ne? Fuskata ya kalla ya girgiza kai. Ganin idanuwansa sun yi ja yasa nace bari na a samo abu ka ci sannan ka sha maganin ka ko? Zan yi wanka ne sallah. Na ga can ƙofar ina ganin toilet ne. Eh, je kayi kafin na dawo. Sai da ya buɗe toilet ɗin ya shiga sannan na fito da sauri. Ban gama sakkowa ba na ji an cafke ni an ja ni baya. Kafin na yi magana na ji an ce uban wa ya ce ki shigo min gida bayan ina shirin yadda ba za ki ko iya zuwa ƙofar gidan nan ba. Cikin jin haushi na fauce riƙon da ta yi min. Uban gidan ne ya ce na shigo, don haka ki je ki tambaye shi dalili. Kuma shiri kin daɗe baki shirya ba Hajiya. Ni in kika ce za ki shiga hanyata tsaf zan yankar miki tikitin zuwa barzahu. Ina magana ina gama faɗar haka na fito a ɗakin da ta ja ni na sauko don Benin wani irin bene ne kamar hawa biyu. Cike da mamaki ta bi bayana da kallo tana jin wani abu mai kama da rashin nasara yana ɗarsuwa a zuciyarta. Saurin girgiza kai tayi. Ina ba wanda ya isa ya shigo da wannan mahaukacin gidan nan. Na nawa kuma aka bata amsa. Tsayawa tayi ashe ta fito a ɗakin bata sani ba tana zancen zuci. Ashe a fili take wani kallon banza ta wa Momi. Ki daina murna Mero, in dai da Afiya a duniyar nan to ba za ki taɓa jin daɗi ba. Murmushi tayi, wani jin daɗi kuma ya rage Afiya? Ko kin manta yau ɗana ne a cikin gidan nan? Gaba kaɗan ma zai gaji mahaifinsa mu dawo ƙarƙashin shi. Katse ta tayi, kafin nan ni kuma na tura shi duniya. Cikin zafin rai Momi ta ce to kuwa ki shirya, yana dawowa ke zaki tafi inda ba wanda zai kuma ganin ki. Tana faɗar hakan ta wuce ta barta. Bayan ta bi da kallo, za mu gani ai. Anty Ruƙayya na fara nema can ɗayan fat ɗin na samo ta na faɗa mata ta bashi abinci. Cewa tayi na je za ta kawo. Fitowa na yi ina kallon gidan duk da dare ne a haka na koma ciki. Yana sallah na same shi. Can gefe na zauna ba jimawa aka ƙwanƙwasa. Tashi na yi na buɗe. Anty Ruƙayya ce ɗauke da tire, karɓa na yi ita kuma ta juya. Ajewa na zo yi, yana idarwa na janyo masa shi na buɗe na zuba masa. Kallon abincin ya tsaya kafin ya fara ci cikin natsuwa. Nuni ya mun akan nima na ci, kai na girgiza. Lalle ma yayan nan, me kake tunani? Wai na zuba maka ido kai kana ci ni ina kallon ka? Murmushi yayi amma bai yi magana ba. Sakkowa na yi na take plate kamar mu uku za mu ci ina gani. Tunda na fara haƙa ban ce uffam ba har ya gama, nima ina gamawa na miƙe na kawo masa magani ya sha. Tun kan a ɗau wani tsawon lokaci bacci ya fara kama shi. Kusa da shi na zo na zauna. Yaya mu je mu kwanta, kaga mun gaji ko? Kai ya ɗaga yana miƙewa nima na miƙe. A bakin gadon ya zauna. To ki shirya mana. Kallon sa na yi, wani shiri? Na kwanciyar mana. Kai dai mu kwanta a haka. Hannunsa ya sa ya janyo ni na faɗa jikinsa. Bina da kallo ya shiga yi, hannunsa ya ɗora kan ƙirjina. Abin garin kike so ki mun buƙulu? Kar in taɓa su? Kunya na ji ya rufe ni, na rufe idona. To ka kwanta in je in yi wanka, ka ga nima na gaji. Yatsunsa ya ɗora kan bakina yana kallon cikin ƙwayar idona. Kasa janyewa na yi sai can na yi saurin saɗa kai.
Ƙasa ina murmushi. Limshe idanu yayi. Me yasa kika janye bayan lafiya nake samu in ina kallon su? Ya faɗa yana buɗe su a kaina. A kafaɗarsa na kwanta, a bazata na tura shi baya ya kwanta. Kayi bacci yau kayi magana da yawa. Murmushi yayi, "Okay, amma ki taho da wuri na samu na taɓa abin garin." Kunya ce ta kama ni. Sakkowa na yi, shi kuma ya matsa sama ya kwanta kan filo yana addu'a. Ina ganin haka na shige toilet ɗin. Wanka na yo na ɗauro towel na ɗaura sannan na fito. Kai tsaye shi na kalla, na san yayi bacci don maganin haka yake saurin sa shi bacci. Akwati na da aka fara shigowa da shi na buɗe, na samu riga mai kyau da laushi na sa. Doguwa ce amma bata wuce ƙauri ba. Rufewa na yi na miƙe, na tsinci kaina a cikin madubi. Tsayawa na yi ina kallon kaina, abin da ban taɓa yi ba. A zuciyata nace bari na ga me nake da shi har Badariya take mugun kishi in ta ga na raɓi mijinta. Kallon kaina na shiga yi tsaf, ina mamakin yadda jikina yake a cike. To taya aka yi ina da ƙananun shekaru na zamana ina da wannan jikin? Gashi dai ba ƙiba bace da ni ba, amma kai kace mai ƙibar ce. Ta ce jikina kamar tarwaɗa, ashe dama yanayin jikin nawa ne a haka yasa take zagina. Shi kuma a kullum ya ce yana wa kansa tanadi ne, shi yasa yake yawan kulawa da ni. Murmushi na yi, maganar Momi na faɗo min. Dole ya zamana ace mace ta fahimci me mijinta yafi so a jikinta. Ina ne yafi ɗaukan hankalin shi. To in kika gano, sai ya zamana duk sanda kike tare da shi kina ƙawata wannan wajen, saboda ko baya tare da ke zai na tuna ki. Tuna hakan kuma zai hana shi ko wata ya gani ya ji yana son kallon ta. Kinga ko a nan kin raba shi da kallon mata. Kin raba shi kuma da ɗaukan zunubi, tunda Allah ya ce kar a kalle su ya wuce sau ɗaya. Hannu na ɗora a ƙuguna na juya. Yes, nima fa akwai na saka kowanne kalar kaya. Kunya ce ta kama ni, na juya kawai na zundumi hijabi na tada sallah. Sai da na rama kaf sannan na shiga addu'o'i tare da azkar ɗina na dare. Ba ni na tashi a wajen ba sai wajen 11. Hannu na ɗora a goshi. Gaskiya gobe zan ce malam ya siyo min waya, ina son magana da Anty Ruƙayya. A ce sai na nemo ta. Hamma na yi, cire hijabin na yi na haye gadon na janye bargon na lulluɓa. Masha Allah, wallahi mutum mai kyau ma daɗin kallo gare shi. Na faɗa ƙasa-ƙasa. Gefe na kwanta don bana son in ga yana shan wahala idan na raɓe shi. Juyi kuwa yayi ina kwanciyar. Tashi na yi zaune, ido na tarar ƙwalla. Sauka na yi niyyar yi na ji ya riƙo ni. Idanuwansa a rufe suke amma a haka ya ce, "Ba na ce kar ki kuma tausayi na ba?"
Yanzu ka zo ka kwaso ta.
Matso jikina. Cikin muryar kuka na ce, "Don Allah yaya ka bari na koma ƙasa. Bana son in ga kana shan wahala." Ban gama maganar ba ya janyo ni duka na faɗa jikinsa. Yaya. Alamar in yi shiru ya yi min. Bacci nake so. Ko so kike in takura? Kwantar da kaina na yi a ƙirjinsa. Ina murmushi. Wani irin bugu zuciyarsa ke yi, amma a haka ya ci gaba da baccin. Ni kuwa duk baccin da nake ji, ji nake na kasa saboda tausaya masa da antayawa Badariya Allah ya isa kwantena kwantena. A haka har bacci ya ɗauke ni. Dare mahutar bawa, duk abin da kake a wannan lokacin sai ka ji mutuwar jiki. Amma ga mugaye basa ko jin mutuwar jikinsu. A sannan ne suke tashi nasu aikin don musgunawa wani. Ko ga Hajiya Afiya ma haka abin yake, don ta kasa rantsawa. Dukkan surƙullen da aka bata su ta haɗo ta fito da su don aiwatar da mugun nufinta. Biyu ta ɗan fita ya juya a hankali ya buɗe idanuwansa yana addu'a. Kallo na ya ga ina bacci amma na kare jikina alamar bana son sakarwa wanda nake jikinsa nauyi. Kwantar da ni yayi ya miƙe ya shiga toilet. Ba jimawa ya fito ɗaure da alwala. Bai tsaya tunanin komai ba ya ƙarar da daren a nan har aka yi assalatu. Rasa ta ya zai fita yayi tun daga kiran assalatun can ya ji. Ba shi da waya ya tuna bare ya kira malam.
Jin za a shiga sallah ya sa ya yi shahada ya fito. A ɗakin benen ya biyo har ya sauko ƙasa. Falon ƙasa ya tsaya yana kallon ganin girmansa. Can ya hango ƙofar nufar da yayi yana murɗa sai gashi ta buɗe. Fitowa ya sai rasa to ina kuma zai yi. Malam da Alhajin ya hanga can da sauri ya biyo inda suke amma bai musu magana ba. Ko a masallacin ma ba su gan shi ba har aka idar. Da yake bai fita ba yana zaune sai jin muryar malam yayi. A'a Musaddiq, har ka tashi ka zo sallah? Allah ya maka albarka. Wannan riƙon sallar taka ma shi kaɗai dan shi Allah yana kare ka da waɗannan matsaltsalun da ba a san yanzu ina kake ba. Kanshi ya sunkuyar ya gaishe su. Amsawa suka yi suna fita. Sun jima da fita sannan ya fito. Garin har ya waye. Ya zo zai shiga gate ɗin ya ji kamar ana faɗa mai kar ya shiga. Tsayawa ya kamar zai juya kawai ya shige. Dama an buɗe ne da aka gan shi. Hajiya Afiya da ke sama tana hangen shi tace, wallahi wannan ko makaho ya shafa ya san ɗan mijinta ne. Ganin kuma ya shigo bai juya ba kamar yadda ta faɗa mata, muddin ta yi abin da ta ce in dai ya fita ko da wasa ne to ba zai dawo ba. To gashi dai ya fita ya dawo. To ko bata yi daidai ba ne, amma ita ai iya ƙwarewarta a harkar ta daina ma tambayar ya za ta yi.